Guguwar ta'addanci kashi na biyu. Idan masu bibiyar mu basu manta ba, a ƙarshen kashi na ɗaya mun tsaya ne a inda Falmata ta bamu labarin wace ce ita, asalinta da kuma shafarta da guguwar Boko Haram ya yi na rasa iyayenta. A cikin batun nata, Falmata ta sanar da mu ita da ƙannenta ne kaɗai suka tsira, wanda a ƙarshe suka koma rayuwa a sansanin 'yan gudun hijira. Yanzu za mu ɗaura a cikin kashi na biyu, amma kafin nan, idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha ta Farfajiyar Gida, kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun ci gaban wannan labari da ma sauran labarai da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Falmata ta ci gaba da ba da labarinta kamar haka. Babu shakka rayuwa a sansanin 'yan gudun hijira rayuwa ce mafi muni wanda in ba dole ba mutum ba zai zauna a wannan waje ba. Bayan ga rashin gurin kwana mai kyau, a sansanin babu wadataccen ruwa balantana cikakken abinci mai kyau. Abu mafi muni a cikin wajen kuwa shine lalata 'ya'ya mata, kai har ma da iyaye mata da wasu mutane suke yi a wannan sansani. Labarin rayuwata ya fara ne daga gudowarmu daga sansanin 'yan gudun hijira zuwa birnin Kanon Dabo. Ba zan taɓa mantawa da ranar da muka zo garin ba. A tashar Mariri aka soke mu wanda ke kan titin Maiduguri Road. Babu shakka kana ganin mu kaga baƙi sakamakon shigar mu da kuma yanayin mu. Nan dai muka tsaya shiru, ba mu san ma ina muka dosa ba sakamakon ba mu san ko ina a cikin garin ba. Bugu da ƙari ba mu da wasu 'yan uwa da suke cikin garin Kano. Da ƙarshe dai muka je ga wata bishiya muka zauna a ƙarƙashinta kafin sanin ina muka dosa. Mun zauna a ƙarƙashin wannan bishiya na tsawon wasu lokuta. Babu shakka mun jigatu matuƙa sakamakon tafiyar da muka yo da kuma wahalar da muka baro a can. Hakan ne ma ya sa tuni Bana ya kwanta ya fulo da Ghana must go ɗinmu, yayin da ni kuwa na zauna na yi shiru sai nazarin rayuwa nake, ita kuwa Hajji Gana sai faman hamma take a gefena. Muna cikin wannan halin ne wani mai sai da gurasa ya zo wucewa. Na lura da hankalin Hajji Gana na kan tire ɗinsa a tun yayin da ta hango tahowarsa. Nan take da kunce ƙullin kuɗi da ke gefen zanina. Wasu 'yan canjika ne naira biyar biyar da naira goma goma wanda adadinsu bai wuce naira 45 ba. Na juyo na kalle ta, shin kina da buƙata ne? Nan take na yi mata tambaya. I wallahi, yunwa nake ji sosai. Nan take ta amsa. Falmata bata tsaya wata wata ba ta ƙwalla wannan mai gurasan kira, kai malam, kawo. Nan da nan mai gurasan bai tsaya wata wata ba ya nufo inda suke, yana zuwa kuwa ya aje tire ɗinsa a gabansu. Na nawa za a baku? Ya yi musu tambaya. Nawa nawa ne? Falmata ta mayar masa da tambaya. Naira 50, naira ɗari ɗari, ya faɗa yana yi mata nuni da gurasar. Falmata ta kalli kuɗin da ke hannunta, ta kalli Hajji Gana da ke gefenta, sannan ta mayar da kallonta zuwa ga mai gurasar. Ko za ka iya taimaka mana, naira 45 ce da mu? A ba komai, bara ma na baku na naira 100. Ya furta sannan ya ɗauko babbar gurasar ya sa a leda ya miƙa musu. Falmata ta karɓa cikin farin ciki sannan ta miƙa masa kuɗin. Mun gode, ta sake furtawa cikin yanayin jin daɗi. Ba komai, ya amsa sannan ya ɗauki kayansa ya tafi. Nan da nan Falmata ta miƙa wa Hajji Gana gurasar. Hajji Gana ta karɓa cikin farin ciki tana ƙoƙarin raba musu shi gida uku. Nan take Falmata ta dakatar da ita. A'a, ki raba muku kawai ke da yayanki. Ke kuma fa yaya? Nan take Hajji Gana ta yi mata tambaya. Falmata ta ɗan yi murmushi, in ban da ke, ke kaɗai ma wannan ai ba isar ki zai yi ba. Kawai ki raba muku ke da shi. Nan dai Hajji Gana ta haƙura ba a san ranta ba domin ta san ita ma bata ci abinci ba. Ta raba musu ita da Bana wanda kana ganin sa ka san ya jigatu matuƙa. Nan dai Falmata ta sake miƙa musu fiyawata da ke gefenta. Sai ku raba wannan, gashi ba mu da ragowar kuɗi balantana na saya muku wani. Hajji Gana ta karɓi ruwar, suka ci gaba da cin gurasar suna bin sa da ruwa ita da Bana. Ganin irin cin da suke wa gurasan ya sanya Falmata zub da hawaye ba tare da ta sani ba. A can gefe ɗaya kuwa wani matashi ne a zaune, da alama ɗalibi ne don riƙe yake da hand out yana karatu. Ashe ya lura da duk abin da yake faruwa tun zaman mu a wannan waje. Ko da wannan mai gurasan ya zo wucewa ta gefensa, wannan matashi ya kira wannan mai gurasan ya sai kuma wasu gurasa masu yawa, sannan kai tsaye ya nufo inda muke. Nan take na yi sauri na share hawayen da ke zubowa daga idanuna. Assalamu alaikum, matashin ya furta a yayin da ya iso inda muke. Amin wa alaikumussalam. Nan take dukkanmu muka amsa a lokaci guda. Ku yi haƙuri fa, na san ba ku san ni ba. Gurasa ce na kawo muku, na san zai taimaka muku. Duk da muna da buƙata amma sai na tare shi da cewa, amma ba mu buƙace ka da ka saya mana ba. Wannan gaskiya ne, Yanayinku ne na ga kawai kuna da buƙatar hakan. Amma ku baƙi ne ko? Falmata suka kalli junansu ita da ƙannenta. Ku kwantar da hankalinku, ni musulmi ne ɗan uwanku, kuma ban zo gare ku ba don cutarwa, don Allah ku karɓa. Cikin sanyin jiki gami da jin ambaton addini da ya yi a cikin furucinsa, Falmata ta karɓi wannan ledar gurasar da ya kawo musu. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kar ki damu, ku gode wa Allah. Baki ban amsa ta ba, shin ku baƙi ne? Falmata ta amsa masa da cewa ƙwarai mu baƙi ne, daga Borno muka zo garin nan. Shin kun yi waya da wanda zai zo ya ɗauke ku ne? Ina nufin wace unguwa za ku je a nan garin Kano? Falmata ta yi shiru kamar ba za ta faɗa masa ba, sai daga baya ta amsa masa da cewa a gaskiyar magana ba mu san kowa a nan garin ba, kawai zuwa muka yi, wanda a tunaninmu a nan rayuwarmu za ta fi salama a maimakon Maiduguri da muke. Muna daga cikin waɗanda masifar Boko Haram ta ritsa da su. Mun rasa iyayenmu, mun rasa mafarkanmu, mun rasa gidajenmu. Nan take jikin wannan matashi ya yi sanyi sakamakon jin batutuwanta. Subhanallah, a gaskiya na tausaya muku a bisa jin wannan labari naku. Kuma gashi ya kasance ni ɗalibi ne nima a wannan gari. Ma'ana ban da wani masauki ko hali da zan iya taimaka muku. Sai dai akwai wani babarbare da na sani, mutum ne mai kishin mutanen da suka fito daga yankin Maiduguri. Sunansa Madu. Na tabbatar zai taimaka muku. Idan kuna da ra'ayi sai na kai ku zuwa gare shi. Falmata suka sake kallon juna tare da ƙannayenta, sannan suka furta wasu abubuwa cikin yaren Kanuranci, sannan daga ƙarshe Falmata ta ce masa eh, sun amince ya kai su zuwa gare shi. Nan take suka tashi suka tattara kayansu, matashin ya shige gaba suka biyo shi a baya, yana tafe suna biye da shi. Kash, a nan za mu dakata a cikin kashi na biyu na wannan ƙayataccen labari mai suna Guguwar Ta'addanci. Ku tara a kashi na uku don jin yadda rayuwarsu ta kasance. Kar ka manta, idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha ta Farfajiyar Gida, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun ci gaban wannan labari da ma batutuwa da ya shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma al'amura da ya shafi mawaƙan ƙasar Hausa.